Bismillahir Rahmanir Rahim. اللهم صل وسلم وبارك على أفضل مخلوقاتك سيدنا محمد وعلى آله الذين طهرهم الله تطهيرا وصابته الذين والوه بإحسان وجميع من اقتدوا واستنوا بسنته إلى يوم الدين. آمين. أما بعد, za mu ta shafi 66. To, kafin mu shiga karatu akwai masu karɓar talƙini daga wani gari? Daga garin Kumurya. Kumurya, wacce ƙaramar hukumar ce? Bunkure Local Government ne? To, maraba da jama'a garin Kumurya, yadda kuka zo lafiya, to na iyalinsu ne, to madalla, yi Allah ya maida ku lafiya. Daga cikin waɗanda suka kawo mana ziyara muna da baƙi daga garin Gombe. Na'am? Daga Huntuwa. Na Gombe ya sunanka? Muhammad Siraj. To Dala'ilul Khairat sai dai ka ba da sunanka, sai in ba da ijazar gun wanda zai baka, sai a rubuta ka zo a baka dan a tana library. Ya sunanka na Huntuwa? Zayyan Muhammad, maraba da zuwanku. Na'am? Muhammadul Khamis kuma daga Zaria. To da jama'a Kumriya da Zaria da Huntuwa da Gombe dukan muku muna muku maraba, muna muku fatan alkhairi da addu'a alkhairi. Da Usman daga gidan leda, ina ni gidan leda? Sheka ta nan kusa da mu, shi ma zo da niyyar ziyara da karɓar wuridi. To duka muku maraba da zuwa, kuma muna muku fatan yadda ku zo mana lafiya, Allah ya mai da ku lafiya, da mu da ku Allah ya samu mu rabauta da sirrin da yake cikin la ilaha illallah, mu rayu a kai, mu cika da ita, mu tashi cikin ahalinta, cikin waɗanda za ta cece su har zuwa jannatul firdaus. Sai a rufe ido. La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Alhamdulillah, abu ɗaidu. Allahumma innaka ba'asta nabiyyaka Muhammadan sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi al-kalima wa atu alaiha al-janna wa innaka la tukhlifu al-mi'ad. Za mu tashi wa kulluna na'lamu anna rabidatal alam al-wahabi mutamakkinatun min anwa'in na'im at-talid wat-tarif. Dukkanmu mun san cewa Rabidatul Alam Alwahabi tana da iko, imkaniya da cikakkiyar dama ta wadatar kuɗi da wadata mabiya da ni'imomi na duniya. Attalid wattarifi, abin da ake wato an sassaɓa fassarar talid wa ɗarif, amma a mafi rinjaye a fassarar talid wa ɗarif ko wa ɗarif shine kadara da kuɗi a hannu. Kuɗi hannu ɗarif kenan, talid kuma abin da yake Na kuɗi ne, amma shi ba kuɗi ba ne. To tana da wannan arziki, in an ci arziki ko mu ce kuɗi, don kalmar arziki ana faɗatta abin da ake ganinsa na kirki. To amma irin wannan abu da yake hannunta kuɗi ne, domin abin da ake raba kai da shi, ake ɓata zumunci da shi, ake haddasa husuma da gaba da shi, aka haifar da ta'addanci da wannan abu, bai zama arziki ba, ya fi kama da kuɗi. Waƙad adatta amwalan kafiya likulli man nasaba nafsahu da'iyatan ila mazhabiyal jadid ta Ummul atba'a bil majjaniyat wal janiyat. Kuma ta ware dukiya mashasha ga wanda duk ya kafe a bayanta, ya tsaya ya dafa mata da sunan kira zuwa ga wannan mazhabi sabo wanda suke cewa sunna, suka wasu suna a sunna, amma hakikar gaskiyar magana sunna daban, mazhabinsu daban. Suna game mabiyansu da almajaniyat waljaniyat. Majaniyat su ne abubuwan da ake ba da su kyauta, karatu kyauta, littattafai kyauta, menene kyauta. Janiyat su ne abubuwan buƙata da ake cewa more rayuwa. Idan kana so addinin ka ya zama kadara, to kai rijista a kamfanin Wahabiyya. Yanzu nan yasiru afqarun nasi andahum ad-dirasa majaniya wal mu'anu mutawaffira. Mu'an jam'u mu'natin, nauyin rayuwa, buƙatu na rayuwa, mutawaffira sun shirya komai da tsari na abin duniya saboda wannan dukiya ta ibtila'i da aka sa a hannunsu. Linabluwahum ayyuhum ahsanu amala, take kama ta ɗauki wannan, sai ta kama sai ta yi ƙasa. Wal kutubu tuwazza'u majjanan wala tuba'u. In ka ga littafi a kasuwa, izziya ce ko risala ko alari ko ashamawi. Amma aka ce maka a ƙa'idu na Bin Baz, usulus salasa na Bin Abdul Wahab, za ka ga kai su ake ma ana ƙin karɓa makaranta makaranta, katan katan, ana rabonsu majjaniyat wala tuba'u. Hunaka abaru makhassasatun lid-da'awati tatadaffaqu bil petrol. Akwai rijiyoyin da aka ware su, wannan kawai na da'awa ne, rijiyoyin man fetur suna ambaliya da ɗanyen man fetur na da'awa. Jama'a, haza wajhu shabahin bayyinin, sai a getta lamba ƙasa da nake, lamba ƙasa nake karanta. Haza wajhu shabahi, sai a ce haza wajhu shabahin, sai a cire alif da lami din. Bayyinin baina salafiyyati wa baina Dajjal. Kun ga fuskar kama mabayyaniya tsakanin dujal da yake umarta ƙasa ta ɓarke da mi taskokinta kamar da muka karanta, da salafiya da take da rijiyoyin man fetur na waɗanda suka amsa kira, wanda suka ba da kai, wanda suka miƙa wa hauka kai suka yadda ya hau daga makiraya da mabiya, ana ɓarke wannan dukiya da rijiyoyin man fetur na da'awa suke ambaliya da ita, ana watsu Alaji watsu watsu da ake cewa ana musu Alaji watsu watsu, su kuma suna wasu su suna daka wawa. In ka ji rigima ta kaure, To mafiya za ka ji ana cewa wani abu ne mai kauri ya zo, wani ya danne da yawa. Ma dama al'amru kadhalika, fa ma dama al'amru kadhalika, daka la yunkiru kullu man qara'a ma taqaddama fil hadisi sabiqi, nan fi hadisin nan fil hadisin ya sa alif da lami, wad Dajjal nan asa wa bainad Dajjal, wa bainad Dajjal ma taqaddama fi hadisi sabiq zama fil hadisi sabiq. Kun ga kama ta fito tsakanin addinin dujal da addinin salafiyya, duk an gine shi a ƙarƙashin me dukiya da take bin na aƙar da Allah zai huwace ta dinga ambaliya gare su domin ya gwada ma'abuta imani daga marasa shi. Wa zai haƙura da talaucinsa ya kama Allah? Wa zai haƙura da wahalar rayuwa ya riƙe manzan Allah? Wa zai haƙura da tsangwama da yakusa da takurawa kai da ma barazanar rasa rai a kan ya yi bayanin zaluncin da aka yi wa ‘ya'yan annabi talakawa da ba su da komai sai Allah sai annabi? Talauci ya sa aka watsi aka rabu da su, da tsoron talauci da tsoron kansakali, aka tarwatse aka watsi. Sayyidina Al-Husaini ya tafi Kufa bayan mutum 12,000 sun yi tauƙi'i. Ka zo ranmu a bakin naka sai in ba ma numfashi a taɓa ka. Da ya tafi ya tarar duka an raba tsari an siye su. Da haka nake ce mana mu kaɗan muke gani a yau. Kun san mu ba ma kowa tsari, sai dai aƙidar ka ta zaunar da kai a tafiya. To kuma an san akwai masu rabon tsarin, tun ana ɓoye ya zama a fili ake. Akwai mai kuɗin da yake ɗiban kuɗi yana watsa ana bi. An ce a Sakkwato ma bandir bandir aka dinga wurgawa. To mu gode Allah da mu a rauninmu kuɗin ba su iya siyan al'umma mun yi tozarta ko da rabin wacce ‘ya'yan ma'aiki suka yi ba. ‘Ya'yan ma'aiki da aka fito da kuɗi aka raba, sai da na Alhussaini ɗanna na Faɗima ‘yar annabi shi ne ya je Kufa ya tara babu kowa. Ubaidullahi ɗan Ziyadi ya raba kuɗi na yankan shakku, farashi farashi aka dinga bi gida gida ana siya. Ba su ja baya ba, makamansu suka ɗauko suka fito. Ya ce, me zan gani haka? Ina gidan aminci na, ku fito da ni don in zo ku tare ni da makamai? Me suka ce masa? Suka ce zukatanmu tare da kai suke, don mun san kai ne ɗan ‘yar annabi, mun san kai ne mutumin kirki, mun san kai ne mai haƙƙi, amma an siyi waɗannan kansa kulan ne, da haka za mu yaƙe ka da su, sai dai ka yi haƙuri. Haka suka ba shi amsa. To mu mun ga wannan ne? Ba mu ganta ba. Sai dai ‘yan kalmomi kawai, wanda ya kama wancan ya kama ya cin mutunci, wanda ya dafa ya juya baya, wannan iyaka kenan. Sai dai wadda yanzu ta juyo magana guba. Yanzu ma abin da yasa nake na fara karatu da wuri kenan, ina son mu gama karatun mu tafi, duk mai wanda ba mai uzuri ba, saboda abin nan na ga muku ɗawafi ne. Ka san ta inda ka ɗauka, baka san ta inda za ka dawo ba. Sai dai mu roƙi Allah ya mana sutura. In an rubuta mana tafiya a wannan daga, Allah ya ba mu cika da imani. Dan mu ma wani ɗar a kai. Jiya wani daga cikin masu yaɗa karatuttuka na a gabas da gari, ana ce masa Kabiru Ƙani. Eh? Kabiru Ƙani, Kebi Shehu aka fi saninsa da shi. Daga gun maulidi ya dawo da daddare, mahaifinsa ya buɗe masa ƙofa ya shiga gida lafiya lau. Kawai da safe sai ji suka Kwamfutarsa na ta Riyadul Janna, ƙofa a rufe. Suka buga suka tarar ya mutu. To ni ina kyakkyawan zaton shahada ce da izinin Allah. Dalili, idona ni a buɗe yake guda biyu. Cewa yana aikin yaɗa karatuttuka na a unguwarsu, ita ce Tidin Murtala. Shi ma bai da aiki illa irin yadda hukumar laki yaɗa karatuna, shi kuma a can shi ma yaɗa karatuna ne aikinsa. To shi duk da ta bambanta da ta hukumar lahi, ta bambanta da ta liman, su sun nuna alamu na guba. Shi kuma da yake ma ba wanda ya halarci yadda ta kasance, kawai an tadda shi ya rasu cikin dare ɗaya. To wannan ba za ta sa ni ne gezau ba wajen tuhumar abin da aka yi musu aka yi mai. Ba zan gezau ba kan wannan. Dalili, kafa ku ɗauka masu farautar nan tamu wawaye ne, na wawaye ne a hakika, amma a duniyance ba wawaye ba ne, da ilimi fa suke abin. Dan shi irin wannan harkar ta kisan ta'addanci ma ai kwas ne ake. Ba za ta yi ba a ce ai ta mutuwa iri ɗaya, ba mahaukata ba ne su. Za su nau'in mutuwan nan kowa ya shirya za a iya fitowa ta sigogi daban-daban. Amma dai akwai abubuwan da zai dinga tashhisin kisan. Cewa ya da daga gun maulidi, ya shiga ɗaki lafiya, kuma babban aikinsa yaɗa karatuna. To, tuhumar a nan, ku fahimce ni da kyau, ba za ta saba da ta baya ba, duk da yanayin ya saba. Shi wannan ya shiga cikin dare zuwa wayewar gari. Na ɗaya kenan. Na biyu, a wannan karan kuma an nemi wani wanda mu kanmu nan ma ba sanin sa muka yi ba. To duk wannan ƙwarewa ce. A mahaukata ne su, yanzu ka har auliya'ullahi, ai sun fito da kansu. Kuma ana so a ci gaba da rage wannan, dole a kaɗa mu. Ai wani abu da ba dole mu hasasu ba. To lallai shi da ma nan za mu isarwa da gwamnati, muna son ta yi bincike a kai. Za mu rubuta mu bayar, kuma yau da gobe za ta ba da sakamako na al'amuran nan. A shekaran jiya an samu suɓil da baka a bakin wawan sarki, wanda an ci da magana ba a jinta a bakin sarki sai a bakin wawansa. Akwai mutumin da ya ɗashi takobin, yana ganin magana kashe wannan shi zai iya tara arada da kai dinga, wato abin da ake cewa tisa gawa. Ai kisa ya kuma tari kisan da maganganu na wauta da cin mutunci, wanda wannan shi ma muna son mu ja hankalin jami'an tsaro, insha Allah, su sa ido kan mutumin nan. Ba wani ba ne, kun san shi. Shi yayi maganar liman ya ce ƙarya ne, ba ba shi guba ba. Ana magana hukumar la ya je ta unguwa yana cewa za ma su rufe ƙofa su lakaɗa musu, bai ma faɗi me za su yi ba, cewa za su rufe ƙofa an shiga gidan. Ina shigan musu gidansu. Jarmai Hamza ma ya mutu, annabi ya haƙura, sai kai wani ɗan uwanka dan ya mutu ka ce ba za ka haƙura ba. To kar ka haƙuran. Wannan na ji ta da kunnina, amma wadda yanzu muke neman ta da take daɗa ƙarfafa tuhumar Kabiru Ƙani, kashe shi suka shi ma. Shi ne a daren da ya wannan da daga maulidi ya shiga ɗaki aka wayi gari da shi ya mutu. A daren shi wannan wawan sarkin ɗan fari yake cewa mutuwa kun dinga yin ta kenan, kuma ba likitan da zai gano me yake kashe ku domin zagin sahabban da kuke yi.
To na ce a nemo wannan magana dan muhimmiya ce. Kuna zagin sahabbai za ku ta mutuwa, kuma ba likitan da zai gane me ya kashe ku. Ya aka yi san ba likitan da zai gane? Ya aka yi san za mu yi ta mutuwa? Ya kamata a tambaye shi. Domin dai in dai zagin sahabbai ne, kafin a zage su ba an zage Allah ba mu ga an mutu ba, kaga wannan baka da wata hujja, sai dai sun fa Allah, amma an zage Allah ma ba a mutu ba. Kaga mun san ƙarya kake, ba da wannan ka dogara ba. Mun sa garin nan an zagi annabi ba a mutu ba, an ma saki mai zagin yana harkar sa, amma hukuncin kisan an ce ba za ma a kashe shi ba, an bar shi, kuma Allah bai kashe shi ba. Kuma zagin sahabban nan, idan karatuna ne zagin sahabbai yau shekara an shiga ta huɗu ana yi, amma fi huɗu, shekara 6 kenan. To idan wannan shi ke nufi, tun daga huɗu can a can, shida kenan, ga biyu a wannan gwamnatin, shida kenan. A farkon waccan muka fara, huɗu a can, biyu a nan, shida. To wannan zagin sahabban da shekara 6 ana, sahabbai ba su tuna muna zagin su sun kashe mu ba, sai yanzu da muka ce mun ba ƙarƙashin wani mutum, sannan sahabbai suka gane muna zagin su. Kuma abin mamaki, littafin zagin sahabban nan da masu fushin nan a yanzu aka kaddamar da su a gun nan da su aka gabata. Suka kuma ce ai wannan namijin ƙoƙari da nake ma duk kowa ya koyi da ni. Kaga lokacin zagin sahabbai bai zama aibi ba. Kuma littafin nan ya wanzu shekaran nan 6 ba su gane zagin sahabbai ba ne, sai da muka ce mun ba ƙarƙashinsu daga sadda ne taro a nan Darul Qadiriyya, Riyadul Janna, a Jami'ur Rasul. Haka muna buƙatar a bincika mana ta yaya mutum ya san za mu yi ta mutuwa, ta yaya ya san ba za a gane abin da yake kashe mu ba. Ku gafarce ni, da yawa suna ganin ya fi kyau in daina faɗar irin wannan, kowa da irin ƙwarewarsa. Haɗar matsalar ya wuce wallahi, inda na yadda wasu ke ganin ya fi kima a ɓoye, wallahi da yanzu da yawa sun mutu. A ina maganganun nan kun gari yanzu mutuwan nan ba su janye program ɗinta ba. To, da ai cewa suka ta waliyai ce gubar, ka muna son mu san me bambanta ta liman Ali da wasu an ce gubar waliyai ce, amma yanzu ta hukumun lahi da ta Kabiru Kani an ce gubar sahabbai ce ita kuma. Kaga wannan ya kamata jami'an tsaro su gayyaci mutum ya yi bayanin me ya bambanta waccan gubar da wannan, ya aka ya san waccan ta waliye ce wannan. Kuma dama shi ya ce ma zai sa a binciken in ma mu ba mu nema ba. Adi ya kamata mu san ina wannan maganar ta kwana. To fito da wannan ni ina ne a matsayin alaƙalla a rage wato gudanar sharrin ta'addanci ne na gaske aka shirya shi. Kuma banda Allah ya tona na farkon nan, Allah yanzu da yawa sun zuba wallahi. A fata tonu ake wannan. To an ce akwai wanda ya je faɗa ya ce wannan mutuwa sun dinga yin ta kenan, zagin sahabbai ne da suke, kuma ba likitan da zai gano me ke kashe su. To mu kuma muna gaya wa mutum mun shirye mu ta mutuwa, kuma gudu ko ja da baya ko ɗar babu ko na sakan ɗaya, ku wanzu a duniyar. Za mu je mu gaisuwar Kabiru Kani, kuma yadda na faɗa radda aka gaya mun an kashe hukumar lahi, na ce mun binne biyu muna jiran waye na uku. To yau ina kuma gaya muku, ina gaya musu mun binne uku muna jiran na huɗu, kuma muna fatan kar a fasa a ci gaba. Muna jiran mu ga waye na huɗu kuma yanzu. Amma ja da baya ba wannan zance, koma ƙarƙashin zalunci ba wannan zance. Wannan labari ne na akhbaru kana. Tafiyar Riyadul Janna da kafarta take tsaye, magana koma ƙarƙashin ato wai me ma mutum zai damu sai mun koma ƙarƙashin sa, mu ƴan Shi'a, mu makiyasa habbai.
Dan me ma ake kokawar mu koma wai? Ah, da ba muna da amfani? To, saboda haka ya kamata ta wani mutane kamata ya yi murna, a raba su da me? Ƙaya. To saboda haka za mu takaita mu je mu gaisuwar Kabiru Kani. Allah ji kansa, ya masa gafara, ya masa rahama, ya ɗaukaki makaminsa a illiyina. Kuma muna daɗa jan hankalin hukuma ta sa ido kan al'amarin nan da yake faruwa. Muna roƙon ta daɗa sa idanta kan al'amarin nan domin amanar rai gaba take da ta koma in ba imani ba. Kuma a hannun hukuma Allah ya danka amanan nan. Ba dalilin da za a ce a dinga mutuwa irin wannan, wasu suna ta alfahari suna cika baki, ba su fuskanci wani abu na taka birki mabayyani ba. Wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Wannan ba zai haifi ɗa mai ido ba. Amin. Sau da haka wannan duk a tsarin wanda suka yi intima'i da Muawiya kaɗan ne. Duk yana daga fiƙihun da Muawiya ya koyar a wannan rayuwar, tsarin sani. Har ma cewa ke inna lillahi junudun min al-asal, shine zagin da suke cewa. Wanda ko ba hadisai kan rayuwar da Muawiya yayi, ita kanta tana hukunta shi, tana hukunta ta'addancin da yayi. Ba dalilin da da'aimu na mulkin wani mai mulki zai zama su dinga kafuwa a hisabin rawukan jama'a. Ko ba hadisi, wannan ta'addanci ne da wanda diyan shi ya cancanci la'ana. Kuma haka da wannan ya kafa mulkinsa, ciki har da 'ya'yan manzo Allah duk a cikin waɗanda aka suna cewa aka sheƙa, an sheƙe su, to na'am, sheƙawar an sheƙe. Muna gode Allah. Wataƙila shi ma sayyidina Alhassan zagin sahabban yake, shi yasa aka ɗaɗɗaka mar guba. Babu mamaki. To muna murna da mutuwa irin ta sayyidina Alhassan. Allah mun gode ma. فما دام الأمر كذلك فما ظنك بهذه الأراضي التي انفجر فيها اليوم ينبوء الفقر والفاقة. Muddin lamar ya zama haka, to jama'a me zatonku a wannan ƙasa tamu da a yau idaniyar talauci ta ɓarki take ambaliya, ana ta ɗanɗana kuɗa na wahalar rayuwa, ana wayyo wayyo, sai aka samu rijiyoyin man fetur na da'awa suna ambaliya da daloli da riyalai. Karatu kyauta, littafai kyauta, ga kuɗin ɓatarwa, ga majaniyatu, ga janiyatu. Ai kun ga dole ustazai su yawa. Ustazai ne wanda dukkan su mafi yawa horon talauci ne. Wastausaqat ural badalati zamatu sukkaniya bi quyudil faqr wal busi hatta balaga al halu bi kasiri min nas ila darajati al lughubi wal ajaz at tammi ala al qiyam bi adna wajibin tad'u ilay daruratul hayat. Kowa ya sani irin yadda a yau rayuwa ta kai inna lillahi, musamman Afirka, Afirkan kuma a Najeriya. Rashin aikin yi ya sa maruruwa a ƙafafun mutane da sasari a hannayensu, ya sa musu mari na talauci da sasari na tsananin rayuwa da ƙuncinta. Allah ka yayi bana. Har wasu sun kai matsayin da darajatul lugubi wal ajaz tam al qiyam bi adna wajibin tad'u ilay daruratul hayat. Mutum ya zama ko iyalinsa ba da yadda zai riƙe su. To kun ga da hadari wani ke ja su ma ƴaƴan wani lokaci su fan dare su je su shiga wahabiyar kuma. Saboda me? Shi mahaifi ne amma ya kasa ɗaukan nauyinsu, in ma shi ɗin kansa bai shiga ba, da yawa abin da ya kai su kenan, neman abinci ne ya kai su. Mafi yawa, mafi yawa ‘ya'yan da suke fanɗarewa ‘yan su je su shiga wannan hanyar, za ka ga iyayen raunana ne.
Shine mafi yawan sabab musabbabin. Ina faɗa musu sirrin da ya yaɗa wahabiyanci ba karatu ba ne, ba ilimi ba ne. Abin da zai yaɗa dujjalanci, kamar da annabi faɗa, talauci za a tarar kuma dujjal ya zo da kuɗi ai ta shiga addininsa. Abin da ya samu wahabiya ta samu kenan. Da yawan cika baki da za ku yi, talauci ne kawai ishi jama'a. Kuma Allah saboda ibtila'i ya barke kuɗi a hannun Alu Sa'ud, su ko suka zuba a hannun Alu Sheikh. Alu Sheikh suka tara yara da 'yan baran da masu musu aiki, suna siyan musu talakawa, ana zuba su akan hanyar sunna. Wai an taba siyan mutum ya sunna? Sunna ma gaba ɗaya ba ta da alaƙa ma da magana siye da siyarwa. Sunna ayyuka ne na ayaba, nagarta da ɗa'a, ita ce sunna. Makarimul akhlaqi, tadodin girma da mutunci. Ku kula da su, wannan ba cikin ma jadawalinsu, a ƙamus ɗinsu ba wannan, akasinsa ne ma. Dan za a zo za a ce wa'azi aka zo a yi, sai a ce an zo a yi rabon kaulasan. Ina makarimu? Allah na cewa da Annabi Musa da Sayyidina Harun, wa qula lahu qawlan layyinan la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ku gaya wa Fir'auna da ya ce shi Allah ne, in ji Allah, ku faɗa masa kalma tattausa, wataƙil ya fahimce ku. Duk shirkar ɗan ɗariƙa bai kai ya Fir'auna ba, duk tauhidin ɗan salafiya bai kai Annabi Musa ba. To ga layin da ga akan layin da aka umarci Annabi Musa ya zo ya kira Fir'auna ƙaulan layyinan. Haka ne ko baka ba ne? Kafin ko bayan Annabi Musa shugaban annaba aka ce masa walau kunta fazzan galizal qalbi lan faddu min hawlika. Kai waye? Daga jama'a karatu yana fita ko ba fita? Abin da ya yada dujjaliyanci ko abin da annabi ya faɗa da shi dajjaliyanci zai yaɗu, da shi ne salafiyanci ya yaɗu. An samu jaushe bai ko ba samu ba? Me abin kirkin a cikin wannan? Aje a ta yi. Mu dai Allah duk inda za a murgina ka ban mu da annabi. Faka anna riqa'ahum wa aqmarahum mimma rathaha albila wal faqru taqulu, saboda tsananin tsimmacewar tufafinsu kai ka ce a ba su baki su rera baitukan waƙa. Ina nufin ƙasar Afirka. Talauci ya ramar da jiki, ya tsimmatar da tufar da za a sawa jiki. A yau mai arziki shine wanda za a sako gwanjan turawa a kwantena ya je abin nan ƙofar Wambai ya zaɓi wai giredi ake cewa ko? A zaɓi giredi na me? E, kwance ne da wasu suka gaji da sa suka cire, aka sako akwatu aka ka Afirka a cikin kwantena. Za a ce a maza za a buɗe sabuwa yau. To mai kuɗin gaske shine wanda zai je ɗebo ‘ya'yansa ya to yana ƙwambo, ‘ya'yansa za su fita gari su shana, ya samu musu mai kwancen turawa. Amma mafi yawan mutane in ka duba rigunan su ga duk wuyan dariya yake. Haka ne? Saboda riga ta wanku, ta gugu, ta wanku, har ta daina ɗaukan wankin da gugar. To kuma sai gashi su zarban sun daka ku, sun kawo mamaya. Ina wanda talauci ya mamaye shi, ya mazakanta, ya zo ya sa kuɗi, ya sa suna mutaya, shi ne daura, sai a ɗiba a kwasa a tafi da su. Aka tafi da su, sai a juya musu tunaninsu cikin sauƙi. Ai wanda bai da canji a hannu ba da ta cewa. Mutum ya ɗauke ka cin ka da shan ka sai ya baka, kana da wani ja, kuma sannan gashi ya jawo ayoyi ya ce Allah ne ya ce ga nerori ko daloli ko riyalai an haɗa da su. Ai kaga sai a dawo kaga gemu ya cika, ana muzurai, ana da'awar sunna. A wallahi karatun dai irin na maganar dujal ne kawai, ko ba mu karanta ba ne? To.
Me ribar a cikin mazhabar da ta hanyar da Dujal zai yaɗa sunnarsa ta wannan hanyar aka yaɗa ta? Ba da aƙida aka yaɗa ta ba, ba da makarimu ba. An istiglalin talaucin Afirka aka yaɗa aƙidar a ciki. Babban dalili kan haka, ƙasashen da suke da jarin kansu da kuɗin hannunsu za ku gani babu wahabiyar ciki. Mun ɗau misali da ƙasa ɗaya da duk mafiyan kuka santa, Dubai. Dubai tafiyar awoyi ce za ka shiga Saudiya a mota, ƙwarai kusa da kusa suke, ba tafiya ba ce mai nisa, makota ne. Ina ya kamata wahabiya ta fara shiga, Dubai ko Najeriya? To ku je Dubai ku gani, za ka tara ba nan shigantakar, saboda suna da kuɗinsu a hannu. Ba nan abin da ɗan Saudiya zai ga ɗan Dubai, saɓanin ɗan Najeriya akwai abin da zai gaya mai da yawa. To ashe kun gani inda da ilimi suka yaɗa ta, ta yaɗa a can ma. Ga ƙasa ta biyu, Iran, su ma maƙota ne, ba inda suke ban tafin makaho hannun riga irin Iran da Saudiya. Inda da ilimi suka shigo mana nan, me za su shiga sun mamaye Iran ba? Me hana? Saboda Iran suna da tsaye da kafarsu, da talauci irin na nan, tun da sun shiga ciki, tun da sun kafa gemu duk sun mika kai. Haka nan sun yaɗu ne da hanyar da Dujal zai yaɗu kamar da Annabi ya faɗa. Da kuɗi suka yaɗu, da madda, ba da da'awa ba ko kaɗan. Duk wani wanda ya ce maka gamsuwa ya shiga wahabiya sai dai jahili, sai dai jahili. A wasu da wata hujja da za su gamsar da kai balle ka shiga cikinta. Da haka na ce to kai ka ce in ka kalle su suna rera waƙa suna cewa ɗahalatna kalakilul agwami wa baratna masa ibul ayyami. Da jikin da kamannin mutum da jikinsa duk ya fita hayyacinsa. Allah ka yayi mana wannan masifa. Wannan sai Afirka. Duk duniya ta ci gaba banda Afirka. Wannan kuma wani karatu ne daban. Afirka kuma baka Afirka nake nufi ta yamma. Mu nan. A to Afirka ta Arewa ka faɗa musu wannan? A ka faɗa Afirka ta Arewa haka ba. Da kaɗan Turan suka fi su. Ƙwarai. Ɗahalatna kalakilul agwami, halin ƙaƙanuka yi ya niƙe mu. Wabaratna masa'ibul ayyami, musibin yau da gobe sun fiƙe mu. Ina faɗar da harshen hali ne. Ka annaha taqulu qad atainakum fajudu likafin birriyalati bal walau bi ta'ami. Ga mu mun kawo muku kanmu. Shi ne ake cewa mun tsine mu a ba mu. Kusan mana judu likaffin birriyalati, kusan mana ‘yan riyalan nan. Kai walau bi ɗami, ko da ma dai abin da za mu kai bakinmu muka samu, ba mafi yawa dai kokawar laban ba ne, ai ta korowa ana komawa laban, ko an kamo an kama mutum da ya tuna laban ɗin nan, da wannan mai juyawa da inji, sai ka ga kasa nutsuwa da yadda zai kuma komawa sai ya yi ya koma. Me ya jawo? Da akwai a nan ba za a yi haka ba. To da haka suka yi. Walakum ma amartumu in manatum ayyuha sakinuna jambal harami. Lakum ma amartumu, ku dai ku ba mu abin da duk kuke so kuma mu yi muku, ku faɗa mana. Tafi ka ce yayan annabi kafirin an gama. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Yake nan kwangila ce. Bukhari ne ya rawaito, ya inganta Sahihu Muslim. Ya inganta Sahihu Muslim. Me ya inganta Sahihu Muslim? Baban annabi kafiri ne. Ya inganta Sahihu Muslim. Baba annabi kafira ce. Ƙariya yake. Ba da ya inganta Muslim ba ne.
Ce masa ya inganta a Sahihu Muslim Abu Sufyan magaucin Allah ne. Kaga zai yadda? Ce masa ya inganta a Sahihu Muslim Ashabul Aqaba su 12 ba za su shiga aljanna ba sai idan raƙumi ya shiga kafar allura. Kaga zai yadda? Ce masa ya inganta a Sahihu Muslim za a zo da waɗanda suka sauya a bayan manzon Allah daga sahabbai a kore su saboda sun zalunci 'ya'yan annabi daga tafki, in gane su da su da sunayensu da iyayensu, su ce mu ne, ce na san ku. O eh, asabi a ce a'a, sun kakkashe Sasan da Husaini. Kad baddalu ba daka. Gaya masa wannan yana Muslim. Waɗanda ake maganan nan kansu mu a gunmu ba su kai darajar faruttan iyayen manzon Allah ba. Mu a gunmu kuma mun shirya, in magana ce ta ilimi a fito, in guba ce a ba mu mu ci ba komai. Farautan Sayyidina Abdullahi sun fi wannan gayyar. Mu aka muke da muka ɗauki abu da aka kai ga arahar iyayen maki su kaga ka iyar da saƙon Muslim kansu, mu kuma mun ga arahar Abu Sufyana mu iyar da saƙon manzon Allah kansa. Ba dalilin da za mu shiga wuta mu kaɗai, inda mu mun zagi Abu Sufyana, kai kuma ka zagi abun nabiyyi, kai baban Sufyana ka mu ba aje zagi ne da suke cewa zagi, mu ina kaddara mu je zagi ne, faɗar maganar da annabi ya faɗa kansa. Mun zagi baban Sufyana, kai kuma ka zagi baban annabi. Wai kamata Allah ya fi fushi da mu da shi tsakanin mu da su. Maganar nan duk Muslim ne rawaito, kai taka ba za ta faɗi ba saboda ka ce adali ne Abu Sufyan, amma abun nabi ka ce a hadisi ne inganta dole in faɗa. Ƙarya suke, kwangila ce ta inganta dole ka faɗa. Ƙarya suke, kwangila ce kawai. Dan me yasa sako nawa ne a Muslim ɗin ka faɗa yau Kano ta rikice? Duk maganganun da nake faɗa kanan ta rikice har yau ake neman raina ba a Muslim ɗin suke ba? Na faɗi ɗaya da aka duba babu? Wasu ma a Buhari suke da Muslim ɗin gaba ɗaya. Na faɗe su an ce amma kashe ni jini na halal ne. Kuma magana tana Muslim da Buhari gaba ɗaya. Shi ko wannan Buhari bai yadda da hadisin ba. Amma mu wannan nake wannan na kawo ya hargitsa gari, Buhari duk ya yarda da su. Dan akwai shi ma ya kawo. Kun gane karatu? Hanya ɗaya a saƙon ya zo, mangala ɗaya a jaki guda aka ɗogro waɗannan mazhabobi na ɓata, salafiya da dujjaliya. Ga kuma duk hanyoyinsu nan da kwatancensu da sifofinsu a hadisai ba daga guna ba. Daga jama'a muna kiran matasa su yi wa kansu faɗa, su saurin dira daga wannan mangala ta sharri da raguwar lokaci. Amma farar da ƙasa ta karɓi mutum, to ya laita ni kun tutura ba, shi ne abin da zai dinga faɗa. Allahumma amin. Wa nanu na'lamu anna allazina ta'udduhum nawajizul baskanati wa anyabu li hadha al-hajj. Mun sani cewa waɗanda tiraman talauci suke cizon su da fiƙoƙinsa suka kama jikin namansu a wannan mustawa da Afirka ta yamma ta shiga ciki, fala budda an yaj'alu bawariqal gina wa tawariqat tarabbuhi nasba a'yunihim ma'a adamil mubalati bil wasa'il khairan kanat aw sharran. Asa alif sharran. Dole in Allah bai tsara imani ba, ga talauci, ga wahalar rayuwa, ga kunci, kuma ga wasu sun zo da dukiya kamar ta dujal a hannunsu, mashasha, dole an gamu. Mai kalangu ya faɗa rijiya. Ba yadda za a yi mutumin da yake cikin talauci, talaucin kuma irin na Afirka, ba zai kafa wa hanya duba ba, ya maka dubansa ta ina ne yaka iya la'alla hangyar arziki ya aran gama da shi, ko na halal ko na haram, ya ki halal ya ki haram, ba tare da damuwa da wannan abu da zai samu halal ne ba ko haram. Shine hairan kana aushar.
Halalan kanat aw haraman. Izil muhimmu an tata'adda asbabu thara'i wa tamhu lawami'ul jidati salifal faqri wa asarahu al-muji'atu al-mu'lima. Wanda Allah ya jarbe da talauci bai bashi wadatar zuci ba, to ya gama yawo. Shine ba za ka gani ba ma maganar a zo a je da sunan ayoyi da alkur'ani a mai da shi naman jeji ba. Wanda shi zai zo ma da'awar ci gaba ya samu addini, kishin Allah yake, kishin sunna yake, ya ɓuya bayan wannan ƙaryar ya ta aikata aikin namun jeji, kuma yana ɗaga darajarsa aka riba biyu. Jahilai kuma da ba su samu mai musu bayani ba suna zaton gaske ne, musamman mazhari an cika haɓa da gemu, ko da ke sun daina wannan sa zulekar da wannan tashi kafiyar nacin da wannan takashufin da suke daren mutane da shi. Eh, yar farar safeti ta alawayyo da haka suke ai. Ba za su sa maka shadda ba, ba za su sa maka yar ba, ba za su sa maka boyel ba, ba za da. Amma yanzu wanda ya kai su kwalliya, a yanzu ka ga hotonsu ma, eh, ana sai da kasa-kasansu a gindin danja, wani za ka ga hularsa ma a kan gire ke ɗora ta saboda tsabar gayu. Eh, ga sunna ga gayu. To a da abin da suke kenan, amma a yanzu kan mage ya waye, ko ba ka ba ne jama'a? هذه هي التكأة التي استغلتها الحركة الوهابية في تغلبها واستعملتها في سبيل هذا الانتشار السريع. Me neman amsa da tambayar da ya mun, na ce ga amsa. Ga tak'a, a tak'a kafa. Wannan ita ce kafar da wahabiya ta samu ta hudo Afirka da ita. Da wannan kafar ta huda gidan unguwanni da gidaddaji, birane da ƙauyuka, su ta wani tunƙawo wai ko ina akwai su, ko ina akwai su, ko ina akwai ku da yaya. Ai ba ko ina akai ka ne abin alfahari ba, ta yaya ka yaɗu? Ha? A daidai sadda kake ta yaɗu wannan ko ina akwai ka, mu ba mu ga wani abu na tsoron Allah da yake yaɗuwa walle kai alfahari, sai akasi. Ba mu ga wani abu na kyan mu'amala da kyan halaye da nagarta da take yaɗuwa tare da yaɗuwar ka balle ka cika baki. Duk sadda suka daɗa ƙarfi, masallatan suka daɗa yawa, kuje za ku ga sinima ta daɗa cika, ana buɗe sababbi. Saboda masallatai ne babu zukatan masallacin. A je kawai a gama hayaniya a fita, kuma tafi filin bal ya ɗiba, gidajen karuwai su ɗiba, kulab kulab ya ɗiba, sinima ta ɗiba. Shi ne abin da yake yaɗuwa kawai. Ba wani abu a ƙar da za ka cika baki da shi. Yau da taƙashufi da zuhudu da tsoron Allah da ibada da gudun duniya yake yaɗuwa da yaɗuwa ka, na'am, ka samu mat'atu fakhar, cika baki. Yaɗuwar ka alheri ce, dan an ga alheri yana yaɗuwa tare da yaɗuwar ka. Dirrar da suka ƙara ƙarfi kula, dirrar da akhlaqu suka rushe, iyaye suke daɗa kuka da 'ya'ya, mata suke kuka da mazansu, makoci ke kuka da makoci, rashin jin kai, rashin jin tausayi, rashin gaskiya, rashin amana, zamba cikin aminci, damfara, duk sadda suka yaɗu su suke ƙara yaɗuwa. To me abin alfaharin da zaka ɗaga kai da shi? Yawanka me ya haifar? Ta yaya kai yawan? Shine abin alfahari. Da hujja, da mu'amala, da gamsarwa ka yaɗu? Ko ta kan wani hanya da dujal zai yaɗu? To sai ka bi dujal da ya bayyana, da haka zai zo yadda a yau suka zo. Me yaɗu da yaɗuwarsu na alfahari? Babu, sai akasi. Ashe babu abin alfahari a wannan yaɗuwar. Kamata ya ma mutum ya tsarta, ya nemi tsari da ita. Jama'a Allah sa kuna gane ni. Duk wannan magana ce yau shekarar ta 20 da wajen biyar nake yi, ba wai ta yau bace. Ɗaukowa ne daga Saiful Jabbar da buga shi kawai shekara 20, kuma Abdul Jabbar ne ya rubuta. Ƙaddara ma kwafan nai yau shekara 20 zan iya kwafan larabci in buga. Kaga Allah kalli, alhamdulillahi, na girma a ce min sabon yankan rake a harkar kira zuwa ga Allah da kare ma'aiki da kare addinin musulunci. Wanda kuma la fakhra amdan wa shukran lillahi subhanahu wa tahaddusan bi ni'mati jalla sha'anuhu.
Me hana na buga Saiful Jabbar tare da kishirwar mutane ga a fito da Saiful Jabbar? Talifin ne a yanzu mustawa, alhamdulillah, ta dusan bi ni'matillah, mustawan da nake kai a yau ya girmu na wancan lokacin. Ba na son a buga shi a wannan mustawan na shekara 25 ba. Ina son a buga shi a mustawan da a yanzu Allah ya tsaye da ni a kai a matakin karatu. Bahasina na yanzu da na lokacin ba ɗaya ba ne. Kai ta arabiya ta da ta yanzu da ta wancan lokacin ba ɗaya ba ce. Saboda haka kuma ake fito ai. To su kuma a lokacin suna cewa ba shi ba shi ba, ni kuma yanzu na kasa buga shi saboda ina ga littafin ya min gajarta, sai na ƙara matsayi sannan in ba da shi a buga. Alhamdulillah. Eh? To shine ai. A yanzu na ma nake faɗa cewa a da na ƙura maleji na ne daidai iko. A yanzu kuma alhamdulillah lambobin sun ƙaru na malejin. Waccan lambar da a lokacin kure maleji ce, a yanzu ko rabin malejin ba a je ba. Allah, alhamdulillah, shekara 25. 25 don wannan littafin na rubuta shi tun kafin ne auren fari. Na rubuta Saiful Jabbar. Na yi gyare-gyarensa kafin a ɗab'anta ina ango. 1994. Shekara 20 kenan. Da 94. Da 94, shekara 22. To yau 23, 123 ne. To sannan ma wannan adadin shekarun kuma ma da mace a ɗakina. Don ina da amarya a gidana nake gyaran littafin. A to ai ko a lokacin shekarun na nan ba kowa ne ya yi su ba. Kuma wallahi a wannan shekarun na wani wannan lokacin yanzu yaran yanzu masu wannan daidai wannan shekarun na furfura za ka gani a kansu. Saka ya Allah, a wannan na ciro shi ne a wancan littafi haka. An ji wannan? To a nan nake ci Allah ƙari an ya ta'ammala baina hadal kalami allazi asa allazi nan allazi qultu munzu azada min 20 aman. Ina son mai karatu ya lura da wannan magana wanda na faɗe ta sama da shekara 20 wa bain hadisi sabiki, tsakanin ta ya gwada ta da hadisin da na karanta muku a baya na yadda manzo Allah ya faɗi ta hanyar da dujal zai yaɗu. Ku ji da kyau, zai tabbata babu maraba tsakanin hanyar yaɗuwar salafiya da hanyar yaɗuwar dujjaliya, hanya ɗaya ce. Kuma ba hanyoyin duka sun yi musharaka a duka. Da haka fal aqilu man wu'iza bi ghairihi, mai hankali shine wanda ya gani ga wani ya ji tsoron Allah, bai bari ta zo kansa ba. Shine ce gani ga wani ya ishi wani tsoron Allah, shine al aqilu man wu'iza bi ghairihi a larabci. Jama'a ga mu ƙarashe waɗannan baitukan. Wa iza ra'aita su'ubatan fi matsalabin fa amil su'ubatahu ala dinari. In ji wani mai waƙa ya ce idan abu ya gagara ka rasa da yadda za ka yi shi, ɗauki wannan wuyar ɗora dakonta akan dinari. A dinar yayin zai mu ce mu wajen mu naira kenan, ita ce umlan mu, su dinar ne. Ɗora wa naira dakon ƙarfin wuya ne da ita za ta ɗauka ta kai maka shi inda ka kasa kaiwa. Ɗorawa naira dakon ka aika ta, kaga gurin ko ina an karɓa. Wata rana Shehu Juwa yana tafe sai wani ya zo ta bayan laɓoyar zabga mai rankwashi, irin rankwashin na mai sa ƙwalla. Ya juya sai mutumin na ya ɗora hannu a kai ce, dan Allah kai haƙuri, wallahi kama kai min da wani abokin wasa na, dan Allah kai. Ya ce duk wannan azabar ta ƙare kawai a dan Allah. Ya ce wallahi tallahi wannan bata taso ba. Ya riƙe shi kikki kikki sai kotu. Ya je kai wa alƙali, ya ce ga abin da ya mun, a bi min haƙƙina. Alƙali ya ce bawan Allah, garin ya kai wannan kasassaɓa? Ce Allah ya gafarta malam, akwai wani sirri wanda ba na son in faɗa a jama'a, zan fara faɗa ma.
Idan ka ga in zo in faɗa a cikin jama'a shikenan, sai mu dawo sai mu faɗa. An kuma ka ga a saya, to sai kai mai bayani ci to shikenan, bar mu shiga daga shigifa. In aka shiga ce mutumin nan baya son zaman lafiya, kuɗi kawai ke so in bashi, ba wani magana rankwashi, kuɗi yake nema. Allah taimake ka, ga wannan naka ne, kuma ga wannan ka san da za ka yi da shi, a kashe min kes nan samun tafi sauri nake. Zai ce to ai babu komai, kuma ga ni nan fitowa. Da ya fito ya zauna a ci a kan kujera, ya ce kai bawan Allah, ce tashi kai tafi. Ka ce Allah gafarta mala, ya haka? Ya ce ai wani bayani ya min, ko kai amma na bayanin za ka yadda. Ya ce ka yi haƙuri, wani bayani ya wanda kai ma an amma bayanin muhimmi ne, kai ma za ka yadda, tashi tafiyarka. To kaga idza ra'aita subatan fi madalabi fahimil subata wumi ala dinari wa ba'asu fi ma tashtahihi fa innahu aika shi gunda kaje aka koro ka aiki dinar, ma'ana aiki naira, fa innahu salun, me rauni ne a jiki, amma yulayyinu quwwatal ahjar, in ka hada shi da dutse farfasa dutsen. Yanzu ɗau naira, ko da yake yanzu ba ta takarda, ba ma nerar takarda daga 100 ta fara ko sai leda, leda ce 10, leda ce 50 ma leda ce 100 ce takarda. Yan ka haɗa kana kaɗa ta lange lange langen nan, in an ce za ta fasa dutse sai ka Musa. To amma wallahi duk ƙarfinsa sai ta ruguza shi. Tare daidai dai buƙatar fasawar, ka haɗa masu fasawar da ita ka ga aiki. Yanzu ka ga dutse yana tada wuta yana wayyo ya kuma wannan lange-langen ce, dan da ba a ba da ita ba da ba a fasa shi ba, kai ba ita ba ƙarfe ma ce so kake a narkan maka da shi, kawai ta za a yi ba ni guda kaza. Ye ka dan kaga baka lissafin ka lale ka bayar, ƙarfe bai shiga uku ba, za a sa shi a wuta da ziga zigi, yanzu kaga an fata fata da shi. To shine suka ce fahamil su'ubatahu ala dinari wa ba'azu fi ma to ita suka yi mana a na hujja, dinar ne kawai da riyal da dola. Za mu kwana nan. Daga jama'a dai karatunmu na yau abin da yake ce mana a dunkule, babu wani abin alfahari cikin hanyar da ya salafiya ta yaɗu, babu. A ce da gurguzun ilimi da hujja da ikina'i da gamsarwa ta yaɗu shine jihadi. Amma ku kalli da inda ta yaɗu za ku ga ta kan wannan sababin ta yaɗu, to ta haka dujal zai yaɗu. Ashe ba abin arziki ba ne. Kuma wannan fuska ta huɗu ce daga fuskoki takwas wanda suka haɗe tsakanin salafiya da dujjaliya. Ya jama'a zan tsaya nan saboda kamar da na faɗa, na ba ku goron gayya da nake son dole mu nuna kishi. Idza kunta fi amrin fakun fihi. Wannan abu da Allah ya kawo a sadda nake ta kururuwar ya sami ɗan uwana da yawa gani suke yi maganan nan ta tsaya kan mala hawasu ne. Sadda nake ta ihun ba ta shi nake ba ta shi nake ba, ni na fahimci abin nan faffaɗan shiri ne. Ina cewa jama'a faffaɗan shiri ne, sai mun tashi mun fanshi kanmu. Sadda nake maganan nan asan kuma bai san shine lamba ta biyu ba, yana nan yana ɗauka ga ɗan uwansa can yanzu shine a gun, ashe shine lamba ta biyu. Sadda aka da gasan kuma nake cewa ba a gama ba, sai dai mu roƙi Allah luɗufi. Amma yadda hali ya nuna akwai waɗanda suka gane faɗa da mu ba zai yi ba, kuma suna son lalle su gaban mu. Kabiru Kane bai san shine lamba ta uku ba. Wataƙila an yi kaɗar da mu aka tafi can aka ɗau wani a nesa, a'a a cikinmu yake a kusa. Da haka izashtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahri wal humma, shine sharadin tsiran mumini.
A taɓa autan yatsansa, farkon inda zai fara karɓa maɗiga. Kar mu kalli abu wai ya faru a Tudun Murtala, ya faru wani mutum da ba sananne ba. To, ba ku san waye lamba ta huɗu ba, Allah ne masani. Abu ne yadda halin nuna wasu ne suke zama sun halicci remote control, sun ɗura rawukanmu a ciki, za su dinga bi lamba-lamba suna dige su. Kuma Allah kaɗai san irin hanyoyin da suke da su. Inda dai gashi magana a bakin wawa akan jita, kuma wawa ya zama gaɓutarin ɗan fari. Kaga lamari ya daɗa girmama. Yana cewa mutuwa za ku yi ta yi, kuma ba likitan da zai gane me ki kashe ku. Kaga sai mu ce masa mun shirya mu ta mutuwa. Yanzu za mu je mu gaisuwar na wannan unguwa Tudun Murtala. Za kuma da mu zaman dakon na huɗu. Wannan na hudun nan ni ban ki bai zama ni ne. A shirye nake wallahi. Ni na san wannan shine burinsu. Ai ba sa Musa barnar da aka yi an yi ta. Kuma wannan haɗa kan ina maimaita muku wallahi jin daɗin abin da aka yi wa Sayyidi Ali Khawasini da ƙoƙarin ba da kafar a kuma yi, kuma wanda ake son a yi wannan ba a yi wa ba, don haka an motsa kwaɗayi, an tada kwaɗayi, an nuna wa kuciya baka. Ashe ga gajeriyar hanya mai sa muka tsaya shekara kaza yau muna bin doguwa, muna kallon ɓacin rai hasada za ta kashe mu, ga gajeriyar hanya tuntuni mu bita ba mu bi ba. To ai shi ne ni ban damu ba, ya kashe ni sai me? Ya kashe ni yana ganin ya kashe lamarina ne, yana ganin ya kashe ni ya fita garin tsin da yake ciki ne, sannan ya shiga, kuma sannan zai kashe mutumin da ba shi da wata matsala da an kashe shi. Shi ne babbar faduwar. Allah ba ni da wani shiri a wannan gidan na gobe, na nuna da shi a shirye nake yau in tsai da shi. Sau da ni wani abu da na tsayar dan wata burin rayuwa ta nake son cimma, wallahi ba ni da guda ɗaya. Da haka ban da matsala yau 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 mutuwa ta zo ta ɗauni ta ɗauke ni. Shiri nawa na kai na bani da guda ɗaya, kuma wanda zan yi wa Allah iya wanda ne ya karɓa ya isa. Kawai bani da wata matsala. Da ana da wani abu a ƙasa da ban cimma ba ko wani abu nake son in cimma kamar su shine matsala. To, ni mutum ne da Allah ya mun wannan suturar, ba ni da wani shiri na gobe, babu shi. In akwai shi kuma ba nawa ba ne, don haka ban damu da sai ina nan za a yi ba, na Allah ne. Ba ni da wani shiri nawa na kaina wanda gobe nake son in cin mai, babu ko ɗaya wallahi ban da shi. Ban da wani abu a yau da dan na mutu zan tafi da bakin cikinsa a yau, babu. Sai dai burina na gabatar da Allah waɗannan ayyukan da suka jawo min wannan musibar a gun waɗanda ba su san Allah ba, kuma ni a guna rahama ce. Da haka na ce wallahi la nahsha mautan fillahi bal huwa asna min alqusuri wa hurin tabghuna bal hunna adna ya rabbi jud wa tafa ruhaihima nasibin wala tamanatal at'abihi hissan wa ma'ana ya rabbi jud wa taqabbal ruhaihima duna adna nasibin wala tamanatal أتعابه سن ومعنى وتقبل روحيهما دون أدنى نصب ولا تمنات أتعابه حسا ومعنى فلتقتلونا جميعا وسقونا ماء المجنة. والله يسأر منكم لنا فرادا ومثنى. روحيهما دون أدنى نسب ولا تمنات الأتعاب حسا ومعنى. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد عبدك ونبيك ورسولك النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم عدد كمال الله وكمالك بكماله. Mun samu ziyara daga mutanen Jos, muna wa mutanen Jos maraba da zuwa, muna sa su a cikin khatma ta addu'a, yadda suka zo mana lafiya, Allah ya mai da su lafiya, Allah ya ninka lada ya saka musu alkhairi. Kuma kamar da kuka sani, rana ita jiya shine zan je garin. Ah, rana ita jiya ne? Asabar ne ko? To, zan je ran Asabar in ziyarci wannan gari mai albarka biiznillahi subhanahu. Kuma kamar da na faɗa, ina son in ci gaba da waɗannan rubuce-rubuce don saukewa kai nauyi. Al'amuran nan mu kai su ga inda ya kamata mu aji, don mu bar wa mutane damar man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Fatan mu Allah ya wafakar da mu ga dukkan abin da yake so, ga dukkan abin da yake yarda da shi. Allah kuma ya tsare mu daga dukkan taɓewa, ya yi mana maganin kaidin ashararai, ya shiga tsakaninmu da muggan bayi na gida da na dawa. Allah kai mana maganin hasadar mahasada, ka wanzar da ni'imar ka gare mu, ka gasa su da wannan. Duk abin da magauci da mai hasada yake gani ya samu a gaba, Allah ka ƙara wannan bukaninka, ya zama hukubarsa a duniya kafin ta lahira. Allah, muna tawassuli da girman manzan Allah. Allah, don girman manzan Allah, kar ka bar mu da dabarar kanmu, ka zama gatanmu. Allah, ka zama jagoranmu, ka zama wakilinmu, ka yadda mu zama naka, ka yadda ka zama namu. Allah, ka ba mu cika da kyau da imani, ka ba mu tashi da kyau da imani cikin sahun siddiƙai da annabawa da shahidai da salihai. Wa hasuna ulaika rafiqa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Za mu tafi cikin ayari mu je mu gaisuwar wannan ɗan uwa, daga can kowa sai a sarraha. Na'am. Mutanen ina? Wanda suka zo ba su ba ne?
Assalamu alaikum jama'a, an saurari karatun Ababil ta 26 daga bakin Maulana Sheikh Abdul Jabbar Sheikh Muhammad Nasir Kabara, shugaban ɗariƙar Qadiriyya Riyadul Janna na Afirka baki ɗaya. Kuma an yi wannan karatu a Jami'ar Rasul, wato Darul Qadiriyya Riyadul Janna Asani, tare da ta'aziyyar Ash-Shahidul Masmum As-Salis, shine Malam Kabiru Kani, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Sautul Kaf Studio su suka ɗau nauyin samun ɗaukar muku wannan karatu. Don neman ƙarin bayani a iya neman ma 'yar mai Shinkafi, gidan Alhaji Sani Daura, ko kuma a kira lambar waya kamar haka: 080671693, ko kuma a kira 090 30 190619. Wassalamu alaikum wa da karatu na gaba.